Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa abdal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Salatu ta'arifna biha iya amma ba'd. Masu sauraron mu ta wannan kafar talabijin mai albarka Madina TV. Ina sake gaida mu mara ukura, ina kuma sake yi mana wato maraba da wannan wata mai albarka na Ramadan da wa'annan darare masu albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana bushara da raya su, wato ainihin azumtar wanda ya azumci ranakunsu da wanda kuma ya raya dararensu. To a jawabinmu da ya wuce na baya mun dan taɓa wata kulasa kaɗan akan abin da ya shafi sha'anin Ramadan. Yanzu kuma muna cikin karatu sai wani abu ya faɗo mana na falalar da Ramadan take ɗauke da shi da kuma falalolin wato kwanakinsa da falalar Ƙur'ani da ya sauka a cikinsa da kuma falalar Lailatul Qadari wanda Allah ya kunshe a cikin wannan kwanaki. To duka wannan kuma mun fara fito da haƙiƙanin samun duka wannan kyaututtuka ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ita kaɗai Allah yake banta da wannan baye-baye da wannan darajoji da wannan falaloli a cikin hikimomin Ubangiji, saboda ya fifita mu ya bamu wato ainihin guziri da kaɓakin da bai ba wasu ba daga cikin al'ummatan annabawa da suka gabata, tare da yawancin tsawon kwanakin rayukansu da suke a duniya ya fi namu. To wannan ana kiran abun alhikimatu tashri, hikima ne na shar'anta wani al'amari. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akan irin wannan, inda za a samu hatta tsarki da alwala da sallah da ciyarwa da aure, duk kowanne za a ga akwai hikimomin da suke ciki. Hikimomin aure shine domin a haifi 'ya'ya masu albarka wanda za a alfahari da su, gashi Annabi ya faɗa hadisi. Hikimomin sallah wato don a ci gaba da munajati, almusalli yunaji rabbahu, a ƙara samun kusanci da Ubangiji kuma a ƙara tabbatar da tauhidi. Hikimomin alwala shine tsarki, saboda inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. A hikimomin wato ainihin yin azumi la'allakum tattaqun, don mu ɗanɗani yunwa, mu gane yadda wato ainihin haƙuri yake a cikin bin Allah, kuma mu gane yadda marasa ciki marasa shi a cikin mu, ma'ana kamar wanda ba su da abin da za su ci yau da gobe, suke ɗanɗanar wahalar rayuwa, don mu zama muna taimaka musu da wato musa'ada a tsakaninmu. To haka kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanadi wasu abubuwa waɗanda suke da girma a cikin wannan al'ummar, ya tafi ya bar mana su domin su zame mana alkhairi. Kaɗan daga ciki shine wato zuri'a ta ma'aikin Allah, wadda ita ce mafi girman abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar daga tsatson ma'aikin Allah, kuma ita ce mafi girman abin da Allah ya tafi ya bar wannan al'ummar bayan Alƙur'ani. Haƙiƙa sharifai zuri'ar manzon Allah, Ubangiji ya ƙadarta ma'aikin Allah haihuwar 'ya'ya Sayyidina Alhassan da Sayyidina Alhusaini, wanda su ne suka rayu bayan ma'aikin Allah ta kan Sayyida Fatimatu Zahra da Imamu Ali bin Abi Talib salamullahi alaihim ajma'in, domin wannan zuri'a ta su ta ci gaba da zama amana a bayan ƙasa. Kamar da hadisin manzo Allah sallama ya tabbata wanda Imam Tabarani ya rawaita, manzo Allah yana cewa inna masalul ahli inna ahlul baiti fikum amanun fil ard, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Su ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amana ce a bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa misalin su kamar misalin taurari ne da suke sammai da suke haskaka wato ainihin ƙasa su ba ta haske. Wato ba dan su ba to da ita wannan amana ta Allah sai ta gushe a bayan ƙasa, sai ya zama al'umma ta halaka. Ubangiji ta ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, mu gane meye ma'anar wannan amana, yana cewa inna aradna bismillahir rahmanir rahim, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayya an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji ya ce ita wannan amana tasa ta addini ta tauhidi, menene amana? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangiji ya hukunta cewa kar a bauta kowa sai shi. Saboda haka ya aiko annabawa domin su tabbatar da tauhidi. To wannan tauhidin da tabbatar da shi da shar'antar da shari'a, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi Allah ya turo shi da shari'arsa da hanyarsa. To ta tike ne da katimin nabi wa imamul mursalin, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dahu wala ma'ahu. To tunda ba annabin da zai zo bayan shi, to sai Allah ya sanya wannan ƴaƴan ɗakin na ma'aikin Allah sharifai zuri'ar annabi sai suka zama su ne maɗaukan wannan amanar wadda su ci gaba da riƙe ta a bayan ƙasa a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne.
Idan ya zama malamai magada annabawa ne saboda ɗaukar nauyin sirrin ilimi na annabta, ma'ana ilimin da annabawan suke ɗauke da shi da irshadi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa faltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Allah yana kira lalle mu samu wasu, a samu daga cikin mu za su riƙa kira zuwa ga addini, aikin alkhairi, suna hani ga barin mummuna. To wanda su riƙa yin wannan su ne al'umma, wato malamai kenan. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To wannan gado ne na ilimi da aiki. To nan kuma akwai gado na nasaba, na diniya, gado wato ainihin na wato haihuwa. Kamar yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya fitar da annabawa a cikin zuriyar Banu Isra'ila domin ya girmama Banu Isra'il, annabawan da suka gabata Allah ya fitar da annabawa a cikin su. Manzo Allah, Allah ya fitar da zuri'arsa, su ne Ahlul Baiti, ƴaƴan ɗakin sa daga zuriyar Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husaini, domin ya su zama su ne amana Allah a bayan ƙasa. Zamanto su amanar Allah a bayan ƙasa abu ne a fili, za mu iya gani ta yadda suka zama su ne maɗauka sirrin annabtar. Idan mun koma a masharabinmu na sufaye za mu gani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Hadisi ne wannan wanda wato ainihin kowa a cikin firƙan musulunci ya yarda cewa Annabi ya gaya Sayyidina Ali haka, wanda duk ni shugabansa ne to Ali ma shugabansa ne. To inda aka gane shugabancin Imamu Ali a cikin wato ainihin a wannan al'ummar ta Annabi, sai aka ga duk maɗauka tutar sufanci, maɗauka tutar la ilaha illallah, su ɗurƙus sufiya, yu'akkidul insanu ay yu'akkidu shaksi ala akzu bi kalimati taqwa, ma'ana suna ƙarfafa zuciyar mutum da bawan Allah ya riko da yawan faɗin la ilaha illallah, yawan faɗin kalmar taqwa, wato ainihin wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahaqu biha ko a lazimin mu shine la ilaha illallah, wato inna li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Wannan la ilaha illallah din da Annabi sallama ya zama yana maimaita ta kuma ya umarce mu da mu maimaita ta, to sai ta zamanto ita ce kalmar takawa, kalmar ikilasi, ita ce kalmar da take riƙe da amanar da Allah ya saukar da annabawa. Inna ardal amanata ala samawati wal ardi, ya ba da wannan amanar Ubangiji a sammai da ƙasai, kowa ya kasa ɗauka a ciki, har duwar watsi ma kowa ya ce ba zai iya ba, amma sai ɗan adam ya karɓa, saboda shi zaluman, shi mai zaluntar kansa ne, wato bai san dokokin Ubangiji ba, wato ainihin zaluman mai zaluntar kansa ne da keta dokokin Ubangiji, jahulan kuma wato ya jahilci sanin dokokin Ubangijin da kuma irin narkon azabar da Ubangiji ya tanadar wa wanda duk ya ɗauki amanarsa ya karya. Amma duk da haka soyayya ce ta Ubangiji, saboda me? Tunda Allah ya ga cewa ɗan adam zaluman ne, jahulan ne, to sai ya turo annabawa a cikin ɗan adam kawai. Bai turo annabi a cikin mala'iku ko ruhanai ko aljanu ba, sai a cikin mutane kawai. To a cikin mutanen kuma tunda annabta za ta zo lokacin da za a rufe ƙofar ta, to sai ya buɗe ƙofar kuma gadan annabawan su kuma a cikin zuri'ar ma'aikin Allah. Nan ga amana an saukar da ita ga ɗan adam, wanda ya karɓo amana ya kawo mana wa annabawa, ta cike da wa shugaban annabawa. Yanzu kuma nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi cewa su ƴaƴan ɗaki na amanar Allah ce a bayan ƙasa. Ashe kenan an rufe ƙofar annabta, amma an buɗe ƙofar wulaya kuma akan suwa da wannan nassin. Sarahatan nassin yana nuna mana cewa an buɗe ƙofar wulaya akan ƴaƴan ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne za su gaji annabawa kenan kai tsaye. To idan ka haɗa musu da irin wancan ilimin na gadan, tunda dama shi ilimin gadan gidansu ne, mun gani Muhammad al-Baqir, mun gani Ja'far Sadiq, mun gani Imamu Hassan al-Mujtaba, mun gani al-Imamu Musa al-Kazim, mun gani akan Sayyidina Muhammad Nafsu Zakiyati, mun gani akan dabaqatu sufiya irin su Maulana Sheikh Abdul Qadir Jilani, Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Maulana Sheikh Ahmad al-Badawi, har ka kawo kan duk khalifofinsu. Mun gani wayannan kowanne a cikin su sai ya zama a zamanin sa Allah baya da wani mutum masanin Allah a bayan ƙasa irin su. Kuma wayannan ƴaƴan ma'aikin Allah ne, zuri'ar manzon Allah ne. Ashe kenan su suke riƙe da wancan ilimin na gadan annabawan, na wannan ilimin, kuma suke ɗauke da gadan su na haihuwa. To a nan wajen abin da nake so in fito mana da kulasar mu fahimta shine, idan ya zamanto sharifai su ne amanar Allah a bayan ƙasa, dan su ne Allah yake kare, yake ƙyale duniya ga barin faɗa cikin musibar da zai shafe ta ya ƙarar da ita, to ashe lallai wannan al'umma wato sharifai suna da minna ba ƙanƙanuwa ba a kansu. Lalle sharifai suna bin wannan al'umma gado, wato ainihin bashi kai.
Lallai sharifai tana bin wannan al'umma bashi, bashin da ya zama wajibi a yi ƙoƙari gurin biyan wannan bashin. Zan faɗa ba don ta'assubanci ba ko wani abu da ya kama da intisabi. Al'ummar da suka gabata, iyayenmu magabata da kakanninmu, sun fi wannan al'ummar na wannan zamanin namu kula da haƙƙin ma'aikin Allah akan komai. Yanda suke kiyaye Alƙur'ani ba ma kiyayewa, yanda suke kiyaye sallah ba ma kiyayewa, yanda suke kiyaye infaki da taimako da musa'ada a tsakani ba ma kiyayewa, yanda suke kiyaye ilimin da suka karanta. Wallahi wanda ya karanta Ahadari a shekarun da suka gabata, wancan shekara 40 ko abin da ya kama da haka, sai mu samu ya tara ayyukan da wanda ya haddace Muktasar ma a wannan zamanin baya iya yin irin aikin, saboda sun fi min aiki da iliminsu. Hakan ka dawo janabin wanda muke magana akan su, su shurafa ƴaƴan manzon Allah zuri'arsa, za mu ga yanda mutanen da suke girmama sharifai, suka sallama musu, suke neman albarkarsu, kuma suka samu albarkar. Mutanen yanzu sun watsa da sharifan, wasu ma sun sarifantar da nasabar, wasu ma sun ƙaryata, wasu kuma suna nan suna mata bibiya bita da kulli sai sun ga bayanta a bayan ƙasa saboda irin abin da aka gada na nasibanci. Akwai hikima a cikin faɗin ma'aikin Allah, kuntum khairu ummatikum khairul qurun qarni summa alladhina yalunhum summa alladhina yalunhum. To mun ga za mu ga abin kullun ƙara ƙasa yake ƙare har zuwa yanzu, har kuma abin da zai kai tashar kiyama. Saboda haka sharifai lallai amanar Allah ce a bayan ƙasa, kuma irin Ubangiji abin da ya tanadarwa wato ainihin hadararsu na ceto, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a filin Allah, ga suna cikin hadisai ingantattu, kaɗai ya isa al'ummar nan mu gode Allah da ya sanya 'ya'yan ma'aikin Allah suka zama to baƙin a ala wajhil ardi hatta huna har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Kuma gashi Ubangiji sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, ba ma neman ladan kowa a gurin kowa a cikin Ubangiji shi ya yi mu, ya shirya da mu shirya ta addini, ya ba mu Alƙur'ani, ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar kyauta da ya mana kenan. To ya ba mu dukkanin ni'imomin sa, amma sai Allah da ma'aiki suka ce ba ma neman ladan kowa komai a gurin ku, sai dai mu yi soyayya akan wannan ƴaƴan na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne alkhausaru, su ne azzuriya alkhasira at-tayyiba almubaraka, wadda za ta tike har zuwa tashar kiyama. To kyakkyawan zama da su, kyakkyawan mu'ashara da su, kyakkyawan musa'ada a cikin zaman su, kyakkyawan ladabi tare da su, kyakkyawan soyayya tare da su, sharadi ne na imani da Allah ya tafi ban mana, kuma sharadi ne na biyan Allah tabaraka ta'ala da ma'aikinsa bashin da yake bin mu, wato mu musulmi gabaki ɗaya. Za mu gani a filin Allah wato irin tasirin sharifai a cikin shigowar addinin musulunci a wannan ƙasar, inda su suka kawo mana Alƙur'ani, su suka kawo mana tafsiri, su suka kawo mana dala'ilu, su suka kawo mana littattafai na addini, su suka kafa ɗariƙun sufaye, su suka kafa da'irori da halƙoƙi da rawiyoyi na ilimi. Kuma yanzu haka su suke riƙe da tutocin addini wanda ba a cakuɗa shi da son zuciya ba a wannan zamanin, abin da ya mana ragowa a hannu. Wannan kaɗai ya isa mu gane girman su, mu girmama su. Kuma ƙaruwar lahi gobe alƙiyama, hadisin Imam Ahmad, manzo Allah sallama ya gaya mana an zo alƙiyama mutum biyu ne za su tsaya a gefen ma'aikin Allah. Ɗaya mutum ne mutum sosai, ɗaya kuma Qur'ani ne Allah zai tashe shi da surar da yake so ya tashe shi da ita. Yana daman ma'aikin Allah nan hagu, kuma Imam Ali da zuri'arsa suna hagu. Wa'annan guda biyun su za su yi ceto, wa'annan guda biyun su za su tsallakar da mutum siraɗi, wa'annan guda biyun su za su shayar da mutum ruwan alkausaran da sai an sha shi za a shiga aljanna. Me ba da wannan fanjalan shayarwar Imam Ali bin Abi Talib ne da zuri'arsa. Kizanu adadin nujumus sama man shariba minhu lam yadma abadan. To idan ya zama gobe alkiyama su Allah yake a wannan bikin, su Allah yake a wannan garar, ashe tun a duniya za a kulla alaka da su kenan. Domin mun ga yadda sahabbai suka zauna lafiya da su, suke renon su, amma sayyidina Abubakar yana ɗaukar sayyidina Alhassan yana mai wasa, yana wato rungume shi, yana sumbata sai yana shabihun bin nabi la shabihan bi Ali, mafi yin kama da ma'aikin Allah, kai kama da ma'aikin Allah, ba kai kama da babanka Ali ba. Sayyidina Ali sai aga yana dariya. An ga yadda suka riƙa musu kyautaye, an ga yadda Sayyidina Umar ya ninninka kyautarsa ga Sayyidina Al-Husaini sama da abin da ya ba ɗansa Abdullahi Ibn Umar da sauran sahabbai. An ga yadda ya sanya salari na biyan su wato ainihin hidiman musulunci mafificiya daga shi kansa abin da zai ɗauka a matsayinsa na Amirul Mu'minin a wannan lokacin. To me ya samu wannan al'ummar tamu yanzu aka lalace, wadda har za a ce sharifai suna kuka, sharifai an ba su a cikin wani irin yanayi mara daɗi? Ubangiji ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa lirasulihi wa lidhil qurba. To khumsin ba a ba su, ba na Allah, ba na ma'aikin, ba na zulqurba din. Da na Allah da na ma'aikin da na zulqurba wanda za a haɗa a ba su, ba ɗaya ba kanwa biyu. Gwamnatoci ba sa ba su haƙƙin su, Musulmi ba sa ba su haƙƙinsu, gidan zakka da hubusi ba a ba su haƙƙinsu. Afradul musulmi sun ɗaure musu fuskokin, sun ɗaure hannayensu. Wannan yana daga cikin abin da fi sabilillahi nake jan hankalin al'umma da lalle mu dawo kan wannan ta'alimin na musulunci, mu kula da zuri'ar ma'aikin Allah, mu kula da Alƙur'ani, mu kula da abin da.